Ƙasan Amerika da Isra'ila sun yanke hukunci za su yi land blockade wa ƙasan Iran, wato za su tare duk wani hanyar kasuwancin da ƙasan Iran take yi ta hanyar ƙasa, to za su toshe shi, shigo da kaya da fidda kaya za su toshe shi. Sun yi wannan meeting ɗin ne a Oval Office a Washington DC tsakanin Isra'ila da Amerika. Sun kawo wani dabarun yanda za su karya ƙasan Iran, wato za su yi amfani da economic pressure wurin karya ƙasan Iran. Suka ce wannan shine the best option. Kar ku manta an yi hacking ɗin account, amma na dawo da shi yanzu, sai dai sunan sai ya kai 60 days kafin sunana ya dawo. Suka ce sun kawo wannan dabarun ne ba don komai ba saboda su rage ƙarfin tattalin arzikin ƙasar Iran. Ya ce ta nan ne kaɗai za su gama da ƙasar Iran. Suka ce za su yi amfani da kinetic means and non-kinetic means. Wato kinetic means shine za su yi amfani da bombs da missile wurin kinetic means za su yi amfani da bombs da missile da weapons wurin yin amfani da physical force wurin bombing ɗin ƙasan Iran da ƙasan, that is Isra'ila, America za su ci gaba da bombing ɗin ƙasan Iran. Wannan shine kinetic means. Non-kinetic means kuma shine za su yi amfani da economic pressure, shine za su haɗa ƙasashe kamar haka, suka ce za su roƙe su saboda su taimake su wurin cimma wannan burin da suke so su yi. Na farko akwai Turkmenistan, akwai Azerbaijan, akwai Iraki, akwai Turkey, akwai Pakistan, akwai kuma Afghanistan. Wayannan ƙasashen shine suka ce za su roƙe su, ƙasashe guda bakwai za su roƙe su saboda su taimaka musu wurin hana import and export na kayayyaki da ƙasan Iran. Suka ce wannan kaɗai shine zai kawo ƙarshen gwamnatin Islamic Revolutionary Guard Corps of Iran. Idan sun yi wannan, shine dabaran da suka ce za su yi amfani da shi. Sai dai har yanzu ƙasashe maƙwabtansu irin su Azerbaijan, irin su Armenia, irin su Turkmenistan, irin su Iraki, irin su Afghanistan, irin su Pakistan, irin su Turkey har yanzu ba su ce komai ba, ba su yi magana ba, ba su ce komai ba, ba su ce za su bi abin da ƙasan Isra'ila da Amerika suka kawo ba, ko za su bi ko ba za su bi ba, amma har yanzu dai ba su ce komai ba. Wato abin da nake so in gaya muku shine wayannan Yahudawan da kake ganin su, Allah ne kaɗai ya fi ƙarfin su, saboda ba abin da ba za su iya yi ba in suka sa a buri. Abin da yake taimakon ku shine ku tsaya akan bautan Allah, ku tsaya akan tsoron Allah, kuma ku ringa yin abu saboda Allah, to Allah zai taimake ku. Abin da zai taimaki ƙasar Iran shine ƙasar Iran suna yaƙin nan saboda Allah ne. Suna yaƙin nan saboda aƙidansu da jajircewa, to Allah zai taimake su. Allah zai ba su nasara ba don komai ba ne saboda tsayawa da suka yi. In suna yi don Allah ne, Allah zai ba su nasara kamar yadda Allah yake ba su nasara a yanzu. To wannan shine kaɗai zai ba su nasara akan wayannan Yahudawan da Nasara, saboda wayannan Yahudawan da Nasara da ke ganin su ba abin da ba za su yi ba saboda yanda za su gani cewa sun rusa ƙasan Iran. Suna gani kamar Iran ne kaɗai za su ja musu cikas, musamman a Gabas ta Tsakiya. Allah sa mu dace.